Uwa, a taƙaice abin da ke cikin huɗuba ta wannan rana, ganin muna cikin bayani akan mas'ala ta aƙida. ‘Yan uwa, aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a aƙida ce ta magabata na ƙwarai. ‘Yan uwa, so da yawa ba kowa ba ke rarrabewa. Idan aka ce aƙida, wasu na ɗaukan tauhidi. Ta aƙida ta yi waɗi akan tauhidi. Tauhidi ɓangare ne na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, ka a gama Allah da komi. ‘Yan uwa, kan samu da yawa cikin musulmi ɓangaren tauhidi ba su da matsala, amma ka ce aƙida iya nihin ta ƙumshi dukkan irin fahimtar sahabbai da yanda manzon Allah ya bar su kan fahimtar su da imaninsu akan komi. ‘Yan wani shi ake da aƙida, domin za ka samu da yawa misali irin Khawarij da sauran irin Mu'tazila da sauran 'yan Ash'ariya da dai 'yan uwa sauran ƙungiyoyi na bid'a cikin addini wanda aka fara tun zamanin sahabbai, ba ana musu tuhuma ba ne ba da shirka da Allah. A matsalar su ɓangaren aƙida ne, suka saba ma aƙidar manzon Allah da sahabbai 'yan baya. Yan misali na farko irin Khawarij. Khawarij ba musu tuhuma da komi, hatta ana musu shaida da ibada da tsoron Allah, amma aiki da ƙwalluwarsu, barin fahimtar sahabbai ta kai su suka halitta jinin musulmi hamma da sahabbai. Tun annabi, tun sahabbai suna da rai, tun lokacin halifofi suka halitta jinin wasu daga cikin sahabban kansu. Da haka kuma kaga musulmi ne kuma ba su da matsalar shirka da Allah, amma ɓangaren aƙida ne suka kai ga kahurtar da sahabbai da kahurtar da duk wani mai laifi, duk wani mai kabira. A wajen Khawarij kurin kahuri ne. Ga irin Mu'tazila, aka ce Mu'tazila masu kuma ganin cewa a su a wajen Khawarij da kai kabira ka zama kahuri, baka cikin addini. Mu'tazila kuwa ɓangaren cewa ya kana nan baina manzilatai ne, kai ba a ce ma kahuri, ba a ce ma musulmi, kai wani matsayi daban tsakanin tsaka tsaka. To amma dukansu da Khawarij da Mu'tazila suna da aƙida cewa duk wanda ya mutu iya kabira kurin ɗan wuta ne, an ƙare, ba magar kuma zaman kaman zaman cewa bai wuta har abada. In wa ire-iren wani aƙidu yasa kenan dole mutum in iya a da'awar Ahlus Sunna wal Jama'a lazim ya karanci aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. In wa daga cikin aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a akwai bayanin neman kullum kahin ka kahurta wani, ka ce ma wani kahuri ne, ka tsaka ka yi taka tsantsan. In wa akwai bambancin in ce aiki kaza kahurci ne, aiki kaza kahurci ne, akwai bambanci da in ce wani kai kahuri ne. Cewa ka ayyana wane kai kahuri ne shine matsala, iya buƙatar ƙwarai taka tsantsan. Allah subhanahu wata'ala ya kira masu imani da cewa idan kuka tafi cikin ƙasa fi sabilillah, kahin ku kai hari ko kahin ku kashe, ku tsaya ku bincika. Kuma duk wanda ya muku kalma ta musulunci ta sallama, ka ku ce a ƙarya kake, kai ba musulmi ba ne ba, dan neman wani abu daban na duniya. Ya ce alhali in abin duniya ne, Allah ya muku tanada abin duniya mai yawa. Da haka kenan kuma ai da ba ku da imanin, daga baya kuka yi imanin. Da haka kenan nan akwai jan hankalin kahin ka ce ma wani kahuri ne, in dai iya musulmi ne, to ka yi taka tsantsan, ka tabbatar da cewa shin wannan ya kahurta ko kuwa bai kahurta ba, ko akwai uzuri daban. Shi dai kake gaugawar yankewa da cewa wani kai kafiri ne, domin ya tabbata cikin Sahih Bukhari, cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa duk wanda ya ce ma dan uwan shi musulmi kai kafiri ne, to wannan kalma ba ta faɗuwa ƙasa. Manzon ta wannan kalma za ta tashi ta je wajen wanda ka ga, za ta ni wanda ka gaya wa. Idan ta je wannan kalma da ka ce wani kahuri ne, idan haka ne kahurin ne, shi kenan ba matsala komi. Amma fa idan ya je wannan kalma ta je ta samu wannan da ka ce ma kahuri ba kahuri ba ne ba, wannan kalma za ta dawo kan mai hudunta. Kaga wannan akwai kenan taka tsantsan kayan ka ce ma wannan kahuri ne, kai a same ka cewa ka tabbatar, don wannan kalma in ka ce wata ba ta faɗuwa ƙasa. Da ka misali aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, Sayyidina Ali radiyallahu anhu shine farkon wanda ya gamuwa da fitina ta irin waɗannan ƙungiyoyi na bid'a, Khawarij. Kowa san Khawarij sun halitta hatta da jinin Ali da Usman. Wannan sun zo da su Mu'awiya sun halitta jinin waɗannan sahabbai kan wata fahimta kurin. Su a cikin 'yan wakimar Allah babu sahabi ɗaya.
Amma wai suke cin gyaran sahabbai, suke ga sahabbai ba kan hanya suke ba, har ma suka kahurta su, suka halitta jininsu. An ko Sayyidina Ali mai tambayar da anu, wai wa'annan khawarij kahure ne? Mun ga muku aqida sa baya, su a wajen su kabira kurin kahurci ne, kuma wuta har abada ba a huta, daga cikin aqidunsu ne, kuma da halitta jinin waɗanda masu irin wannan aikin. Aka yi tambaya, kuma ƴan adawar shi ne, shi suke yaƙa. Aka yi tambaya, shin wa'annan khawarij kahure ne? Ya ce a ai kahurcin suka yi gudu. Me suka yi gudu? Ai mummunar fahimtar su, suna ga abin da aka sabon suka yi, suna kamar an yi kahurci ba a kyauta ba, shi suka yi suka ja da baya, suka yi tawaye. Kenan ya ce ai kahurcin suka yi gudu. Sai to munafukai ne? Ya ce a a munafukai wa ba sa ambatan Allah, amma wa'annan ambatan Allah suke dare da rana. Dan an wa khawarij shaida wajen bautar Allah da karatun Qur'ani wajen sun fit, amma ba kan hanya ba suke. Yan wani almuhim cewa ya ce kurin ƴan uwanmu ne suka yi zalunci a kanmu, suka yi shishigi a kanmu, kurin a nan ya bar su. Bai gaugawo ba shiga cewa wajen kahure ne, duk da wasu na ga daga cikin laihinsu akwai mai mai girma, amma a gaskiya duk da za a ce wannan batattu ne suna kan hanyar bata, amma ba ma iya jewa masa kalma ta kahurci karara. Yan uwa, ƙarƙashin wannan ya dace kenan musulmi ya taka tsantsan wajen jehawa ma wani kahurci kahuri. Bangare guda na biyan wa akwai kuma wanda zai riƙa cewa a ai bai yiwuwa a kahurtar da mai sallah da mai azumi. Abinda ake magana ba ana cewa ba a kahurta ba ne ba, a'a ana kahurta, amma a ce wane kahin ka ce wane kahurin ne shine matsala. To amma shi wanan idan wa iya aikin kahurcin, to kahurin ne wa ka kahurtar da shi ba kahurtar da shi ba, iya nan kahurin shi. Domin masu ruduwa cewa za a yi suna mamaki, mutum iya sallah, iya azumi, iya zakka, iya komi, amma wa a ce mai zama kahuri. Wannan mas'ala hasaka kisa ta Usama, wannan abin da ake magana ta kisa Usama yan uwa, nan magana tsayawa a bincika ne, ba iya magana ba cewa ba a kahurta mai sallah da mai azumi. Shine kama ko wannan ayoyi guda biyu. Manzo Allah yana rayu, iya rayu sallah sallama, ga wanda suke tare da shi, suka rayu da shi, su yi sallah a bayan shi, su yi jihadi a bayan shi, amma Allah subhanahu wataala ya yi jeho kalmar kahurci wani banga wata aya ga wasu masu da'awar musulmi ne. Allah ya jeho kalmar kahurci ya ƙawata da wasu masu da'awar masu imani. Misali kissa ta Julas, kissa shahararra da an sha yin ta bayanin Julas, wanda yaro ne iya ƙalƙashin mijin babar shi. A wannan mijin babar nashi a wajen shi ma ya musulunta, ya saba zuwa masallaci ya kai ya kawo. An tada jihadi fi sabilillah, sai wannan yaro ya ga mata ma suna kawo gudunmuwa ta zuwa jihadi fi sabilillah, wannan ya kawo, wannan ya kama abin shi shi, kuma ya tabbatar da Julas mijin babar shi mai hali ne. Sai ga biye bai ba da ba, ya ce baba kana ga ana kai gudunmuwa mai ka kai? Ya ce kai yaro, idan abin da Muhammadu ke hudi gaskiya ne, jaki ma hankali. Wannan abin da ya hudi, yaro ya ce kai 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 wane, wallahi ya ce duk duniya wannan ba mai hannu a kaina, ba mai kyautatawa da kamun duk duniya, amma kai wani abu wanda idan na ɓoye na cutar da Allah da manzon shi, ka shirya zan kai labarinka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaro ya isko manzon ya ba manzon labari ga abin da ake cikiwa, ga abin da Julas ke hudi. Manzon ya sa an kirawo Julas, ya zo ya zamna, ya ce Julas, ya aka yi kake ce kaza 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 kaza? Ce ni kin wannan kai ga yan da hudi. Ya ce yanzu wani abin zaka min kenan? Ana ƴan uwan Julas munafukai suke aƙidar shi a wannan zamani suna tare shi. Ya aka ma wani yaro ca, yaro ya butirci, duk isayin da aka maka zaka zo kawa wani mugun sharri. Yaro hankalin shi tashi, ya koma ga Allah, ya san ba Allah ba, ba mai hudda shi. Kurin ana nan ana nan, sai suka manzan Allah ya hawa shiga halin wahayi ya canza. Manzan ya shiga halin wahayi, sai Julas ya karkarwa. Daga ya san aka wahayi za a tona mai asiri. Kai tsaye ana kare wahayi, sai manzan ya fara kalmar cewa ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da salamin, zuwa ƙarshe. Allah ya ce suna rantsuwa, Allah kan labarin shi, suna rantsuwa da Allah su ba su ba na ba su faɗi ba. Allah ya ce haƙiƙa sun waɗi kalmar kahurci a bakinsu kuma sun kahurta bayan musuluncinsu. Kaga Allah ya ce wa kafaru ba'da islamihim.
Kenan an yi musuluncin, me kahurta su? Wata kalma mummuna. Sai mai malamai suka yi kitabu ridda. Yan wa idan ba a kahurta musulmi in yi aikin kahurci, me fa'idar yin babin ridda? Duk da tawon fikin gadi ba ko ta masa ba, za ka an yi babin ridda. Me ridda? Kufrul muslim. Musulmi ne da musulmi ne, amma yanzu ya wayi gari kahuri. Haka cikin tauba, wasu jama'a cikin munafukai na tahiya, sai suka riga aibanta annabi sahabbai, ka mu muga masu girman ciki, wani makaranta namu da girman ciki da wane ne, suna aibanta annabi sahabbai. Sai wani shi ma sahabi ya ji abin suke hodi, zai ce ya Rasulullah, ga abin da ake ciki wa su ma nafsu shay. To amma su kahin su zo, Allah ya sabkar da wahayi su ma. Allah ce idan sun zo, idan ka musu tambaya, za su ce maka, a muna ɗan rage tahiya ne, muna tattaunawa, don haka kenan ba wani matsala bace ba, kaza kaza kaza, haka za su gaya maka. Suna zawwa kuwa haka Allah ya ce to waɗannan mutane ga gaya musu, qul la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ce gaya musu, kar ku ka hamzarin komi, kun kahurta, me ce ba'da imanikum, bayan imaninku. Kaga Allah ya kahurtar da masu imani, masu da'awar imani. Dan haka yan uwa, ɓangaren kai mai kahurtarwa, kayan kahurtar ka tabbatar da cewa mutumin wannan haka ne, ya yi ma sauƙi. Bale kai mai da'awa mai kiran wani, me zai amfane ka ce, mana ka ce kahuri ne? Ai kana son shirye ne. Kenan ka tsaya, aka ce riga ba wuya, aiki kaza kahurci ne wa, yin kaza kahurci ne, ta rage gare shi. Shi sa riga bai sa ba, kai dai kayan bayanin gaskiya, ga aiki kaza, aiki kaza kahurci ne, wanda ya ridda, ta rage ga mutum. Wannan ya yi maka sauƙi da ka ayyar ka ce wane kai wane kahuri ne. Wannan shi ne kamata mu sani da kyau, kai mai kahurtawar da an ce wannan kalma ba ta faɗuwa ƙasa in kai ta, za ta koma kan mai hudunta. Kai ko mai ce ba kahurta ka, kai hattara, duk wanda ya shiga aiki na kahurci, musulunci ba a gadon shi. Mun ni babana, kakana, a'a, aiki ne musulunci, har kahurci aiki ne. Kai mutum ya hattara da kalma ta kahurci, kana cikin Islam, zaka wayi gari dumu-dumu, amma kahuri kake. Kuma wannan kahurta, yan uwa, ya zamanto na ce maka wani mai imani, waliyin Allah, idan kai kafiri ne, kana nan kahurin. Idan kuma kai mai imani ne, musulmi ne, ce wani kai kahuri ne, ce wani kalma kana nan musulmin ka fa, kana nan mai imanin ka, ni ne mai hudin nake da matsala. Wani shi kullum nake ce masu cewa Ahlus sunna suna kahurta menene, na ce a daman mutum bai yarda da kanshi ba. Idan ka yarda da kanka, abin da kake musulunci ne kuma sunna ce, dan na ce ma dan bid'a ko kahurci ko kahuri, damuwar me za ka yi dan kai ba haka ba ne, kuma ni nake da matsala da kahurta ko? Amma har daman kenan iya da shakka kan abin da ke ciki. Dan misali ni a misali da sunna, dan ka ce ma sunna kahuri ne, dan bid'a ne, ko ka da kai, dan ya san matsayin shi. Don haka kenan kowa mutum ya san abin da ke kan shi. Ka za ka samu tabbaci kan abin da ke na aƙida, akan wata aƙida kake, matsayinka a wajen Allah shi ke gyara ka, amma bakin mutane, shaida mutane ba ta ma wani abu idan kai ba haka ba ne. Allah taimake mu.